تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا
Salamu alaikum.
منيرا. Alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne?
Hajiya Rama ne.
A a a, to, dan Allah ɗan dakata, ina zuwa. Hajiya Rama.
Na'am.
Bismillah. Shigo.
Salamu alaikum.
Masha Allah.
Barakallah.
Masha Allah, Hajiya Rama.
Malam, ina gajiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya ƙishin ruwa?
An wuni lafiya?
Lafiya Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Ya aka baro can kuma? Masha Allah.
To Allah ya sa mu ga ƙarshen watan ga lafiya.
Amin, amin. Hajiya Rama, gafara. Gafara. Da dai ki koma can ki zauna haka.
Ko?
Eh, da ya.
To. Malam, na ga yau fa kamar yadda ka saba tarbana ba haka ka tarbe ni ba. Kullum na zo ga inda kake bari in zauna, amma yau sai ka ce in dawo hannun in zauna, malam.
Gaskiya ne. Kin san gwamnati ya ce mu yi social distancing, ma'ana mu ba da wani tazara tsakaninmu saboda yaɗuwar wannan cutar da ta zo take addabar mu. Abin da ya sa kenan na ce ki zauna can, amma ba da wani manufa ba.
Amma malam, kamar ma ka so ka fi gwamnati ƙarfafawa kan wannan social distance. Ana social distance waje kuma har da cikin gida. Domin mutum na cikin gidan shi da iyalin shi kuma da social distance, malam, ai kamar da ƙarfi ko?
To. Kin ga ya kamata duka mu ba gwamnati haɗin kai saboda ta yi abin da zai ceci da ni da ke duka. Sa kana cikin gidanka kama kai ka taimaka wa gwamnati. Duka mu yi abin da ya kamata.
To, ni dai malam, abin da ya kawo ni malam, na zo maka ne da wani tambaya.
To.
Kan batun wanga social distancing ga. Malam, gashi na yau muna cikin watan Ramadan, wata mai albarka, watan neman gafara, watan neman lada. Malam, an hana kowa zuwa masallatayya. Ga sallan tahajjud da ake yi, wato sallan asham, an hana a je a yi sallan asham, wai kowa ya yi sallah gidan shi. Ga Lailatul Qadr, malam, wato ba za a samu a je Lailatul Qadr ba kenan. Sannan ga masu zuwa itikaf, malam, wanga duka an hana, wato shi ma ba za a je ba kenan. To malam, wannan duka ba a yi ba, balle uwa uba sallan idi. Ya za a yi al'umma su taru a yi sallah, kowa ya ga 'yan uwa, a ga abokan arziki, ana sada zumunci? Malam, ba ka gani kamar suna son su takura ma addini, su hana mu yin addini yadda ya kamata ne?
To, Hajiya Rahama, gaskiya kin yi wa gwamnati mummunar fahimta. Abin da gwamnati ke nufi da hakan nan, ai kika yi la'akari ba mu kaɗai ne aka ce kar mu yi haɗuwa wajen ibadunmu ba, har da Kiristanci. Shi shugaban ƙasan da kanshi ai Kirista ne, ko ba haka nan ba ne? Kwanaki in kin tuna, wasu pastors da suka gama al'umma aka zo ake abin nan, ƙarshe an kai su kotu, an ci su tara kowanne miliyan 100. Amma idan an ce kar mu yi haka, abin da suke yin nan addinin Musulunci ya amince da shi. Ta yaya? Idan da gwamnati ta kawo wani tsarin da zai takura ko kuma zai wani takura wa addinin Musulunci, shugabanni na addinin Musulunci ba za su yarda ba. Amma da baiwa National Chief Imam da sauran shugaban su a Jumar, 'yan Izala da sauransu, kowa ya amince da abin da gwamnati ya zo da shi. Saboda me? Zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani hadisi daga baki Ibn Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwa wannan da aka sani rahama ne na Allah. Ruwa, hadari da ya zo da ƙarfi, Manzon Allah ya ce kowa ya sallah gidan shi. Tun lokacin da ya zo, idan ruwa na saukowa da ƙarfi, kowa zai sallah gidan shi, kuma kowa ya san wannan magana da nake faɗi. Bayan wannan, cin tafarnuwa, garlic da albasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci garlic ko albasa, scentin shi na tashi, kar ya shiga cikin jama'a. Saboda kai in ka shiga cikin masallaci zaka cutar da jama'a. Wani bai son warin shi, kai kuma ka je ka sa cikin sahu da shi, zaka dame shi. Ka bari yana yin sallah cikin takure. Akan haka shi Manzon Allah ya ce kada ka yi haka, to kai sallah gida, kar ka shigo cikin jama'a. To idan waɗannan abubuwan da kika gani na kiran nan, in ka ga cutar da su bai da wani ƙarfi, Manzon Allah ya hana. Balantana annoba da ta yaɗu cikin duniya zamanin nan da muke ciki. Shi aka ce Hanyar mafitarsa kawai ne shine kar ku haɗu, ku yi nisa da junanku, kar ku haɗu wurin da wani kamar gathering, kar ku yi. Wannan shi ne zai kawo sauki. Ai ma'ana Musulunci ya amince da wannan abin kenan. Shi yasa gwamnati ta kawo abin da addinin Musulunci ya amince da shi. Kai da kake bin wanga tsari, kai ne ba ka bi abin da Musulunci ke so ba. Saboda bin ka'ida na kasa yana daga cikin tsari na addini. Shi yasa idan ka saba sallah cikin jama'a, shi saboda annoban nan da ta taso baka yi ka te, Allah zai baka lada in lokaci ya kai. Na farko kenan. Na biyu, idan ka saba sallan asham, sallan tahajjudi cikin jama'a, shi lokacin nan ya kai baka yi ka te saboda wani sanadi, Allah zai baka lada. Balantana ma misali zan yi miki, sallan tahajjudi ba dole bane aka ce kai sallah, an ce ka raya daren ne. Ka iya kai karatun Kur'ani, ka iya kai zikirayya, shine istighfari, la ilaha illallah, salati, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kowanne ka faɗi zikiri ne, kai ma ka raya dare. Ba ce dole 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 ka je ka yi sallah daga masallaci ba. Me zancen itikafi da kika yi, idan mutum ya saba kowane shekara yana zuwa itikaf, kowane shekara yana zuwa itikaf, she shekaran nan sanadi ya zo aka samu uzuri. To tun da ka samu uzuri, Musulunci ma ya yarda da uzuri. Allah zai baka lada tun da kowane shekara kana zuwa, kuma ba ka ki zuwa bane da kanka, ka ki zuwa ne saboda wani dalili. Allah zai baka ladan shi. Abin da ya kamata da dukkan mu mu yi ne, dukkanin ɗa musulmi ya amince da wanga tsari da gwamnati ta zo da shi. Ka je sallah cikin jama'a, she ka yada ciwo, she Musulunci ya yarda da shi. Shi yasa tun da wannan tsari da gwamnati ta zo da shi shine tsarin da zai bari yaɗuwar wannan ciwo ya kauce ya kuma yanke, to dole ne, hakki ne kan dukkanin ɗa mutum, idan kai musulmi ne, kai Christian ne, ko da ma baka da addini, dole ne kanka ka bi wannan tsari. Shi yasa ya kamata mu fahimci gwamnati, dukkanmu mu yi mu kawo abin da zai kawo sauki cikin gari.
Masha Allah, wallahi malam na gode kwarai. Ka fahimtar da ni, ka nuna min abin da ban sani ba, ka sa na gane abin da gwamnati ke ciki. Kuma insha Allahu, dama ina da wani kungiya da ake ce ma Mu Taimaka. Bi iznillahi zan sanar da su, kuma za mu fito mu taya gwamnati sanar da mutane akan cewa wannan social distancing an yi ne saboda a ƙwato ranmu, a ceci rayuwanmu. In Allah ya yarda za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu muna gaya ma mutane amfanin social distance. Kuma takunkumin nan, ai daga yau malam, ka gani ma.
Ba yana tare da ni ba.
Na ce daga nan zan fara.
Shikenan.
Daga nan ina zuwa gida zan sayi wani.
Yawwa.
Inda iko ma zan sai in raba ma mutane.
Wallahi.
Malam, na gode.
Da kuwa Allah ya saka.
Allah ya saka.
Amin, amin.
Allah ya saka.
Amin.
Allah ya biya ku.
Amin.
In ba da ku ba, ba mu sani.
Wallahi.
Malam, zan roki hanya.
To shikenan, Hajiya Rahama. Na gode.
Na gode.
Na gode.